Wani tsokaci za ka yi mana akan tsarin yanayin yadda aka ɗora turbar siyasar Afirka ma tukuna kamun dawo ga ita ƙasa Najeriya?
Ita siyasa yawanci mutane sukan manta tarihi, kuma tarihin nan kullum yana maimaita kansa. Mu tamu siyasar ta aƙida ce, babu wani zancen ka sauya sauka don saboda aljihunka ko don saboda cikinka ko don saboda wani buƙatunka kai kaɗai.
Wani sabon tsari ne aka bullo da shi. Kana ganin wannan ba hujja bace wadda ke kuma take da ƙarfi?
Talakawan Najeriya suna cikin wani irin hali, talaka yana ƙara komawa talakansa, mai kuɗi yana ƙara komawa mai arzikinsa.
Kana ganin ba zai zama a ce abin gazawa bane ga Najeriya a rinka cewa wato 'yan siyasar Najeriya su dinga koyi da ƙasar Ghana, ko su dinga koyi da ƙasar Afirka ta Kudu, ko su dinga koyi da wasu ƙasa ta nan Afirka wanda bata kai ta kawo ba, wata duk ƙasashen nan duk kusan a ƙasar Najeriya suke? Wannan ba gazawa bace ba kuwa?
A ai to mutane ne suke hasashe, ba wai kuma hakan ne take a zahiri ba.
To amma yake gani yanayin da alƙiblar siyasar ta Gombe za ta kasance a 2027?
Ana da shugaba adali wadda muke bin sa, wadda kuma shine sanata, kuma shi shugabancin ma bai dame shi ba. Sanata ya gina makaranti a constituency ɗinmu, sanata ya yi boreholes a constituency ɗinmu, sanata ya yi iya ƙoƙarinsa.
An yi da ayyuka na raya ƙasa.
Na san mutane da yawa kyautan motoci, na san inda aka je aka tona boreholes, mun san inda aka je aka gina makaranti, mun san inda aka je aka gina masallatai, mun san inda aka je aka ƙara musu wutar lantarki.
Da haka muke cewa mu jima da yawa.